Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Sukan ce dangane da Ismail, shi ba halattaccen ɗa ba ne. To kun ga haka Yahudawan suka musu wato wankin ƙwaƙwalwa, suka cusa musu cewa wai Annabi Ismail ba halattaccen ɗa ba ne. To da na ritsa ɗaya a cikinsu, na ce in ka tuna ka gaya mun a shago cewa Ismail ɗan zina ne. Sai na ce masa, to Mr. Binat, yanzu dangane da bayanin da addinin ku yayi wato na Judaism, kana ganin da meye zai fi alheri da akan a ce mutum ya auri wato ƙanwansa, a ce kuma su sadu su haihu, to da a ce kuma ya auri bare wanda baƙa ce kuma baiwa, su kuma haifi ɗa da irin wannan wato macen? Sai ce a'a, gwanda bakan wanda take baran. To kaga dama haka addinin su ya bayani a addinin Judaism, da ka auri ƴar uwanka gwanda ka auri wata daban. To saboda tsana kaga suna cewa ita baka ce kuma baiwa ce, kuma Hajara asalinta ƴar sarkin Egypt ce. Amma saboda hassadan Yahudawa sukan ce wai baka ce kuma baiwa ce, muka ce ba damuwa. To gashi mun tambaye su wanne ne zai fi, ka auri kanwanka ko kuma ka auri wannan baiwa? Ka ji fa dangane da addinin su na tambaye su, suka ce eh, gwanda wannan bakan. To sai na ce mishi dangane da bayanin kimiyya fa, da ka auri kanwanka da ka auri wata bare wanda daban ba ainihin tsutsonka ba fa. Na ce kuma a ce ita baka ce kuma baiwa ce. Sai ce eh, gwanda ya auri wannan baka baiwan. Sai na ce to bari mu dawo kai akan tunaninka na karan kanka, da ka auri kanwanka da ka auri wannan bare bakan, wanne ya fi baiwan? Ya ce gwanda bakan. To kaga da bakinsa ya bada ansa. Na ce to kaga Mr. Binat, lokacin da Abraham da kuma Sara lokacin da suka yi tafiya suka je ƙasan Egypt, suka haɗu da wani sarki Abu Malak. Ina yankowa ne daga Genesis Sura na 20 aya na 12. Abu Malak sarki ne wato a Gerar, ya turo a ɗauka masa Sara. To kaga su sun tafi garin ne. Ita kuma wannan Saran wato kyakkyawa ce ba Yahudiya, yaren Hebrew ce kyakkyawa. To shi wato wannan sarkin ya zama yana da buƙata, kuma ka san da sarakuna suna da cikakken a shekarun da baya sarki na da yancin ya karɓi mata, ya uwa ko ma na waye ne. Da ya ce yana son wancan macen dole a bashi, wanda ya magana a kashe shi. To sai ya tambayi Annabi Ibrahim tsira da aminci a fa bayanin Bible. Ya ce wannan kyakkyawan macen me ya danganta kanku? To sai Annabi Ibrahim dangane da bayanin Bible sai ya masa ƙarya. Ya ce ita ƙanwata ce. Ya ce tun da ƙanwanka ce a turo ta gurina. Kuma dole aka tura ta gurin shi. To amma abubuwa ba su tafi daidai a daren ba. Su dai a bayanin su a can suka ce ba su san me ya faru ba. To da gari ya waye wato abu ya ɗan dame shi, sai sa aka kira Annabi Ibrahim. Da aka kira Annabi Ibrahim ya ce kai akan wannan matan jiya na gagara bacci da daddare, amma dai ka gaya min me asalin dangantakanku. Sai ce masa matata ce. Sai ce to me yasa ka mun ƙarya? Ya ce ai da ka gaya mun da ban yi abun da na yi ba. To sai Annabi Ibrahim ya faɗi, amma fa a bayanin Bible Genesis Sura na 20 aya na 12. Ya ce ƙwarai babu ko kwanto ƙanwata ce, ƙanwata ce, domin kuwa ya ce wato ta babana, amma kuma ba uwarmu ɗaya ba, mamansu daban-daban ne amma mahaifinsu ɗaya ne. To sannan kuma an auren min da ita. To kaga a bayanin littafinsu ƙanwansa ce saboda mahaifinsu ɗaya ne. To kun ga a bayanin ku fa a littafin Judaism, idan ka danganta faɗin littafin ku da kimiyya da kuma hankalin ɗan adam, to har gwamma ma baiwan. To amma duk da ga irin bayanin da littafin ku yi, har kuna da ƙwarin gwiwan cewa Ismail ɗan zina ne saboda Hajara ne mahaifiyansa kuma baiwa ce. To in dai a bayanin ku Ismail ya zama ɗan zina, to lallai Isaka sai ya bi shi zama wato ɗan zina. Eh, kana da ‘yanci ka gaya musu haka. To mu a karantarwar littafin mu Annabi Ismail annabin Allah ne, Annabi Isaac annabin Allah ne, dukkan su annabawa ne na. To amma tunda kaga yana zargi ne da kuma ƙazafi na ganganci, to ya kamata ka ɗauki babban guduma ka buga masa. To tunda kaga littafin su ga bayanin da ya sai ka amfani da shi a matsayin guduma. To tunda kana neman aibanta gwanina, to ga faɗin littafin ku, kaga gwanin ku zai fi lalacewa ma kenan. To dai ka san ita Sara matan Annabi Ibrahim tsira da aminci bata samu haihuwa ba, bata haihuwa. To kuma ga tsufa yana cin musu, Annabi Ibrahim yana tsufa, ita ma Sara kanta tana ta tsufa. Mutane kuma suna ta cicce kuce akan bata haihuwa bata haihuwa. Kuma su a wannan ɓangaren su abun kunya ne a ce ba kya haihuwa. To sai ta ce ka je Wurin Hajara, wato ku haifi wato ɗa da ita ko ‘ya. Kuma a zamaninsu yin aure shine a amince kuma a baka matan. Ba wani biki da ake yi kamar a je wani kotu ko ku je wani coci ko wani masallaci a je ana buku wasu sharuɗa. Duk ba wannan tsarin. To yanzu misali kana da ‘ya. Kai har wasu annabawa da dama idan aka ce an baka mata ka ɗauke ta a matsayin mata ta dawo matarka kuma ta halatta a gare ka. Kuma kai kaɗai ne ka halatta a gare ta wanda kai ne kawai aka baka wannan. Kuma kaga Sara tana da cikakken iko da mallaki da za ta iya ba da wannan Hajara ma Annabi Ibrahim. To kuma ita ɗin ne da kanta ta ce ka duba ga ta nan na baka ita. Kuma fa kaga shi ɗin na Annabi Ibrahim masoyin Allah ne kuma annabin Allah ne. To kana ga akwai mai ikon cewa fasikanci yake da ita? Da kuma hakan fasikanci ne da Ubangiji ya ɗauki mataki a kuma ka sani shi ana masa take wato da aminin Allah kuma annabin Allah ne. To su kansu Yahudawan gaba ɗaya cewa suke Ibrahim babansu ne, haka kuma musulmai mu ma muke cewa Annabi Ibrahim babanmu ne. To mu kaga ba mu tunani irin haka, ba mu kuma kalamai irin haka. To haka nan suka zauna tare da shi kuma Allah ya kaddara ta samu haihuwa. Kuma bayan ta samu haihuwa, haka aka yi ta zama tsawon wato shekaru 13, sannan kuma ita ba ta samu haihuwa ba. To tsawon wannan lokacin ita dai Sara ba ta samu haihuwa. Ka duba dai tsawon shekaru 13, shekaru 13. To shi dai babanmu Ismail shi ne kawai ɗan Annabi Ibrahim tsawon wannan shekarun. To bayan shekara 13 nan Allah cikin hukuncinsa ya albarkaci ita ma Sara ta samu aihuwa aka sa ma ɗanta suna Ishaq. To sai ka rasa menene matsalan ɗaya. To su ma sun ce Allah Maɗaukaki wato a cikin Bible yana kiran Annabi Ismail wato a matsayin wato ɗa. Ɗa ne kuwa na Annabi Ibrahim yake kiran shi. A gurare wajen har guda 12 a Bible ɗin in an kira Ismail sai a kira Ishaq. An kira Ismail a matsayin ɗa na Annabi Ibrahim sama da gurare 12. An kira shi wato da ɗa na Annabi Ibrahim, an kuma kira shi da iri na Annabi Ibrahim. An kuma gaya musu a littafin aka ce zai aihu zai kuma yaɗu a kuma fitar da zuriya masu tarin yawa daga gare shi. To kuma in har da gaske kuna imani da cewa Bible kalban Allah ne, gashi ya kira shi ɗan Annabi Ibrahim, to ku kuma ko waye? Na ce to kai waye? Wani ‘yanci kace da shi da zaka ƙwace masa wannan haƙƙi wanda Allah ya bashi shi da kansa ya kira shi ɗan Annabi Ibrahim? Yanzu misali kamar ni, sai na je na auri baƙauya ko kuma mutumiyar da ta fito daga jeji sai ta zo ta haifa mun ɗa. To kai wani iko kake da shi ka ce ba ɗana ba ne? Tambaya na ce kana da wani ‘yanci? To a wannan matsayin ne fa aka tsaya. To shi sa bana ma Yahudawa da wasa in suka ce Sara ita ce asalin matan Annabi Ibrahim, to nakan ce musu kuma wato asalin wato tsatsonku wanda Jesus ya zo idan aka ce za a bi ta haka ne, to tsatson kuma ya fi lalace da ya fi muni fiye ma da na Annabi Ismail. Wato kenan aka bi ta hujjojin da kuke kafa. Mu ba mu da wannan tsarin, ku ne kuke hukunta hakan makayukanku. Kuma Jesus ya gaya muku kar ku dinga hukunta abin da mu gaya muku, saboda ya ce duk wanda ya hukunta wani abu da kanshi to shi ma za a masa hukunci akan abin da ya hukuntan. Na ce ku saurari wannan gargaɗin da kyau, to kafin ku nuna yatsa ma wani ku yi tunani da kyau kafin, saboda a wannan layin Yahudawa ba su yi zurfin tunani ba. Kuma kafin ku hukunta wani ku tabbatar kuna da hujja, kar ku jefa kanku cikin hatsari.